Bayan musayar wuta na tsawon sati guda wanda ya jawo asarori tare da asarar rayuka a dukkan ɓangarorin guda biyu tsakanin Afghanistan da kuma Pakistan, zuwa yanzu ƙasashen guda biyu sun amince da tsagaita wuta nan take a cikin tattaunawa da ta gabata tsakaninsu a birnin Doha na ƙasar Qatar. Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya bayyana aniyarsa na sake tsayawa takara a cikin kakar zaɓe mai kamawa a ƙasar Isra'ila domin sake lashe kujerar firaminista a karo na biyu. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa akwai wani rahoto da wanda ya iske cewa ƙungiyar Hamas na shirye-shiryen sake ƙaddamar da hare-hare akan fararen hula daga cikin zirin Gaza, inda ya bayyana yunƙurin shirin na Hamas za a ɗauke shi a matsayin karya yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma ya bayyana cewa shirin nasu zai gamu da cikas domin ƙasar Amurka da Isra'ila za su koma zuwa Gaza domin kare rayukan fararen hula, kamar yadda sanarwar ta gabata. Ƙasar Turkiyya ta bayyana aniyarta na taimakawa domin tabbatar da samar da ƙasashe guda biyu masu cin 'yancin gashin kai tsakanin Gaza da yankin ƙasar Isra'ila domin tabbatar da cewa an mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta tare da kare rayukan fararen hula. Ga cikakkun labaran. Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya bayyana aniyarsa na sake tsayawa takarar kujerar firaminista a ƙasar Isra'ila a cikin kakar zaɓe mai kamawa ta 2026 a watan Nuwamba, inda ya bayyana cewa gwamnatinsa ta fuskanci ƙalubale masu tarin yawa, sannan ya yi iya ƙoƙarinsa wurin kare rayuka tare kuma da ƙasar Isra'ila. Ya tabbatar da cewa akan wannan ƙoƙarin nasa, Isra'ilawa za su amince su ƙara damƙa masa ragamar jagorancin amanarsu a karo na biyu. Zan sake tsayawa takara domin tabbatar da kare martabar Isra'ila da kuma ƙimarta a duniya domin tabbatar da cewa ƙasar ta ci gaba. Netanyahu ya bayyana wannan al'amari ne a cikin wani taron siyasa wanda jam'iyyarsa ta shirya. An bayyana furucin nasa ya zo a lokacin da ƙasar ke cikin ƙalubalen siyasa da kuma matsalolin tsaro sakamakon hare-haren Hamas na 7 ga wata, wanda zuwa yanzu ake cikin tsagaita wuta. Gwamnatin Pakistan da Afghanistan sun cimma yarjejeniya bayan tattaunawa a birnin Doha na ƙasar Qatar akan rigimar ta kaure a tsakanin ƙasashen tsawon sati 2. Zuwa yanzu dai ƙasashen sun sanya hannu akan wani daftarin tsagaita wuta wanda ya hana kowace ƙasa yunƙurin sake farmakar 'yar uwarta, yayin da aka ce za a kafa wani kwamitin domin sanya idanu akan tabbatar da wannan ƙuduri ya samu sahalewa cikin aminci. Tattaunawar ta samu halartar manya-manyan ƙasashen Larabawa domin tabbatar da an samu aminci tsakanin ƙasashen bayan share watanni na tashin hankali, inda zuwa yanzu ƙasashen suka rattaba hannu akan amincewarsu babu wata ƙasa da za ta ƙara kai hari, tare da sanya idanu kwamitin sanya idanu domin tabbatar da ɗorewar wannan yarjejeniya a tsakanin ƙasashen biyu. Ministan harkokin ƙasashen waje a ƙasar Turkiyya ya yi gargaɗi cewa ƙasarsa ta Turkiyya na shirye domin taimakawa gurin kafuwar waɗannan ƙasashe guda biyu a yankin Palestine, inda ya bayyana cewa kauce wannan al'amari ka ƙara haifar da wani sabon kisan ƙare dangi a cikin yankin. Ministan harkokin waje a ƙasar Turkiyya Hakan Fidan ya bayyana cewa ƙasarsa tana shirye domin tallafawa a cikin wani shirin da zai samar da ƙasashe guda biyu tsakanin Palestine da kuma Isra'ila, inda ya bayyana cewa ƙin aiwata wannan al'amari ka iya jawo wani sabon kisan ƙare dangi wanda zai shafe al'umma da dama. Ya bayyana haka ne a cikin wani taro da ya gudana a Ankara, inda ministan ya bayyana cewa idan duniya ta kasa tabbatar da wannan tsari na tsagaita wuta, to za a ƙara shiga wani sabon bala'i wanda a gaban kowa abubuwa za su ci gaba da tabbata. Ya bayyana cewa ƙasar Turkiyya a halin yanzu tana ci gaba da tattaunawa da ƙasashen Larabawa domin samar da sahihi hanyar tsagaita wuta domin samar da ƙasar Falastinu mai cin 'yancin gashin kanta. A cikin wani rahoto da kafar watsa labarai ta Al Jazeera ta wallafa, ta bayyana cewa ƙasar Isra'ila na ci gaba da kai miyagun hare-hare a cikin zirin Gaza, wanda kuma ta rufe bodar Rafah, ta hana buɗe bodar har zuwa wannan lokaci, hararen da suka kashe fararen hula da dama. Majiyoyi sun bayyana cewa ɗaruruwan mutane sun makale a bakin bodar Rafah zuwa ƙasar Masar sakamakon hare-hare ta iska da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamarwa a yankin, yayin da waɗanda ba su lafiya suke buƙatar agajin likitoci tare da jami'an lafiya da dama sun makale a yankin da babu zirga-zirga sakamakon toshe boda da ƙasar Isra'ila ta yi, ta kuma fidda sanarwar cewa babu ranar buɗe wannan boda har sai ƙungiyar ta Hamas ta dawo da dukkanin gawarwakin da suke hannunta. Manema labarai da sun yi kira akan duniya ta ba da dama a shigar da kayayyakin agaji wajen, sannan a gargaɗi ƙasar Isra'ila akan wannan ci gaba da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da take faruwa tsakaninta da ƙungiyar Hamas. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka ta bayyana cewa tana da rahoto a hannunta wanda yake nuna cewa ƙungiyar Hamas za ta ƙaddamar da wani babban sumami akan fararen hula. Ta bayyana cewa dukkan wani mataki da Hamas za ta ɗauka, za su ɗauke shi a matsayin karya yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma za su yi duk mai yiwuwa domin kare al'ummar ƙasar Falastinu da kansu. Amurka ta bayyana cewa tana shirye domin tabbatar da tsaron al'ummar Gaza ta hanyar yin duk abin da ya kamata. Wannan kira ya zo daidai lokacin da Firaminista Netanyahu yake cewa yaƙi bai ƙare ba har sai ƙungiyar Hamas ta zubar da makamanta.